Karimi ibn al-Karimi ibn al-Karim Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim Khalilur Rahman tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle mai karamci dan dan mai karamci dan dan mai karamci shine Annabi Yusuf dan dan Annabi Yaqub, jika Annabi Ishaq, jikan kuma Annabi Ibrahim, baji daɗayan Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan wanda yake karim, kamar yadda aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wane ne cikin mutane yafi kowa nasaba ta ƙwarai da karamci, manzo Allah ya ce karimi dan karimi dan karimi dan karimi shine Annabi Yusuf alaihi salam. To a wannan manzo Allah ya yaba Annabi Yusuf alaihi salam. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa law labistu fi sijni ma labisa Yusufu thumma ja'ani da'i la ajabtu. Yace da ni ne ni zamna a gidan kwaso irin kwatankwacin shekarun da Annabi Yusuf ya zamna a gidan kwaso, sai kuma aka turo da aike ya zaka ya kira ni cewa za a fiddo ni daga cikin gidan kwaso, manzo Allah ce la ajabtu, da na karɓa nan take na fito. Iz ja'ahu rasul, yayin da dan saƙon sarki ya zo ma Annabi Yusuf yana gidan kurkuku, faqala, sai Annabi Yusuf ya ce da shi irji ila rabbika, koma zuwa ga mai gidanka, fas'alhu, ka tambaysa, ma balun niswatin lati ana aydiyahunna, ina labarin waɗancan matan da suka kakkatse hannayensu ko suka yanke hannayensu lokacin da Annabi Yusuf ya fito zuwa gare su. To waɗannan mata a tambayi su wane ne bai da gaskiya, shi Annabi Yusuf na bai da gaskiya ko kuma su ne ba su da gaskiya? Kuma Annabi Yusuf bai fito ba a cikin gidan ku sai da ya tabbatar da cewa an wanke sa, duk gari an san da cewa matan su ne ba su da gaskiya. Lokacin da sarki ya tambaye su, ku matan, tsakaninku da Annabi Yusuf wane ne bai da gaskiya? Ha Imra'atul Aziz ta tashi ta ce al'ana hasa hasal haq ana rawattuhu an nafsi wa innahu lamina sadiqin. Tace yanzu gaskiya za ta fito hili, lalle ni ne Yusuf da kaina, sannan kuma shi mai gaskiya ne. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna tawadu'un nasa aka Annabi Yusuf. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa da yawa sun zo na gwagwarmaya wanda aka ga haƙurinsa a wuraren da yawa, musamman a yaƙin Uhud lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma aka ji masa rauni da sauran wurare daban-daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai sa haƙuri, amma a wannan matsala yana tawadu ga Annabi Yusuf cewa da ni ne aka zo cewa a fiddo ka kai tsaye, ce da na karɓa na fito, ba ma zan nemi ba a ce a tambaye waɗancan matan menene tsakaninmu da su. Wannan yana nuna tawadu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda yake karrama ƴan uwansa a cikin annabawa Allah. Sannan manzo Allah ya ci gaba da cewa kun ga addu'a ce yayi masa ta farko, ya karrama sai ya nuna cewa shi karimi ne mai karamci, kuma dan dan mai karamci, shi kan mai karamci. Abu na biyu manzo Allah ce wa rahmatullahi ala Lutin, jinkan Allah ya tabbata ga Annabi Lut, in kana lawawi ila rukunin shadidin, da lokacin da ya nemi agaji zuwa ga wata runduna wadda take mai ƙarhi, iz qala liqaumihi, yayin da ya ce ma mutanansa law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid, da dai ina da ƙarhi yadda zan iya tunkuɗe ku in hana ku cutar da baƙina, ko kuma zan ina da wata runduna mai ƙarfi da za ta iya zauwa ta kama mini tunkuɗe ku dan da ku cutar da waɗanda suke baƙina ne. Mun san da cewa mutanen Annabi Lut lalle su ne suka fara aikata alfasha wadda namiji ya zo ma namiji da kuma mace ta zo ma mace. Allah ya ambaci haka cewa ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, babu wani ɗan adam a duk duniya wanda ya fara wannan ta'asa, wannan mu'amala ta namiji da namiji da mace da mace sai mutanen Annabi Lut. Annakum lata'tuna dhukurana min alalamin, kuna zo ma mutane ‘yan uwanku maza su ne kuke zoma daga cikin talakai. Wannan mummuna abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zarge su. To lokacin da Annabi Lut ya yi baƙi, wannan baƙin sun haɗa daga mala'ika Jibril da sauran mala'iku wanda suka biyo ma kandan su wuce wajen Annabi Lut, wajen Annabi Ibrahim alaihi salam, har suka masa bishara da cewa matarsa za ta ɗauki ciki kuma za ta aihu. Har lokacin da ta ji wannan bishara, fasakkat wajaha wa qalat ajuzun aqim, amma ta bugi kanta tana cewa ya za a yi ni tsofuwa kuma in aihu? Wannan bayan ayi wannan ya wuce, Annabi Ibrahim ya ka musu ɗan maraƙi, kamar yadda aka ce ya zo musu da ɗan maraƙi wanda yake soyayye, kuma ya ga falamma ra'a aydihum la tasil ilaihim fa awjasa minhum khifa qalu la tahaf inna Inna ursilna ila qaumi Lut. Lokacin da ya ga hannayensu ba su iya kai da wannan abincin da aka kawo musu don su ci, suka ce masa gakkai tsoro, mu an turo mu na zuwa ga mutanen Annabi Lut. Bayan nan ha Annabi Ibrahim alayhi salam har yana gaya musu cewa inna fiha luta, a cikin wannan garin fa akwai Annabi Lut. Suka ce a mun san wa yake cikin garin, lalle za mu tsamar da Annabi Lutu da iyalansa, sai dai matarsa da za ta zamanto a cikin waɗanda suke kangararru na. Hamma da kansa Annabi Ibrahim, Allah da kansa yana cewa yujadiluna fi qaumi Lut, yana ƙoƙarin mujadala da mu game da mutanen Lut, cewa a jikansu akwai annabi Allah a cikin su. Daga nan Allah yake cewa Annabi Ibrahim ba wata magana da zai yi a wannan wurin, saboda innahu qad jaa amru rabbika wa innahum atihim azabun ghairu mardud. Allah ya ce magana ta ƙare, wannan mutana azabar da za a musu ba za a maida ta ba, za a halakar da su ne. Waɗannan mutanen da suke aikata wannan fasikanci, Allah madaukakin sarki ya mulmule su gaba ɗaya. Waja'alna aliha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min az-zalimina biba'id. Allah ya sa mala'ikun suka ɗauki ƙasarsu suka yi sama da ita, aka musu ruwan duwatsu na jahannama, sannan aka kife wannan ƙasar tasu. To wannan magana da Annabi Lut ya cewa da ina da ƙarhi ko kuma da akwai wata runduna da zan nema agajinta, to da na yi. Kun ga abu na farko da ya kamata shi shine ya maida komi ga Allah, cewa Allah ya ka agaji, amma yadda yake ciki, yadda yanayin da yake ciki a wancan lokacin, to ba ma tuna da wannan ba, kawai ya yi yankurin cewa law anna li bikum quwwa aw awi ila rukunin shadid. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa rahimallahu lutan, Allah ya zika Annabi Lutu da wannan magana da ya gai. Fama sannan kuma bayan nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa fama ba asallahu ba'dahu min nabiyyin, ba wani annabi da Allah madaukakin sarki ya turo illa bayansa illa fi tarwatin min qaumi, face yana cikin mutane nagari, manyan mutane a cikin mutanensa. Qala Muhammad al-thawra al-kasratu wal man'a, su ne masu yawa, su ne masu ƙarfi. To duk wani annabi da aka turo baya Annabi Lut, Allah ya turo su a cikin mutanensa wanda suke masu ƙarfi, masu yawa, sannan mutane masu karamci, ta yadda duk wani annabi Allah ya zamanto ɗan babban gida ne, kamar yadda muka ga Annabi Salihu da ha zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake na ƙarshe. Na'am, babun nakhilati fi du'a.
باب الناخلة من الدعاء. قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا أعمش قال حدثني مالك بن الحارث عن عبد الرحمن بن يزيد قال: كان الربيع يأتي علقمة يوم الجمعة، فإذا لم أكن ثمة أرسلوا إلي، فجاء مرة ولست ثم، فلقيني علقمة وقال لي: ألم تر ما جاء به الربيع؟ قال: ألم تر أكثر ما يدعو الناس وما أقل إجابتهم؟ وذلك أن الله عز وجل لا يقبل إلا الناخلة من الدعاء. قلت: أوليس قد قال ذلك عبد الله؟ قال: وما قال؟ قال: قال عبد الله: لا يسمع الله من مسمع ولا مراء ولا لاعب إلا داع دعا يثبت من قلبه. قال: فذكر علقمة. قال: نعم.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu annakhilatu min ad-du'a. Mutum ya kai matuƙa wajen addu'a, mutum ya tsaya ya dage yayi addu'a cikin natsuwa, cikin zuciyarsa tana halarto me yake yi, kuma ya doge ya tsaya ya wannan addu'a cikin ya kamata, ba yana sauri ba zuciyarsa kuma tana wani waje. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi, hadisi ne ingantacce. Ibn Abi Shayba ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musannaf da sauran malamai. Imam Bukhari yake cewa daga Umar bin Hafsin, daga babansa Hafs, daga Al-A'mash yake cewa ya ba su labari Malik ibn al-Haris daga Abdurrahman bin Yazida yake cewa kanar Rabi'u ya'ti Alqamata yawmal Jumu'a. Ar-Rabi yana zuwa wajen Alkama ibn Abi Waqqas al-Laisi a kowace rana ta Juma'a. Fa iza lam akun sammata, inji Abdurrahman bin Yazid yake cewa idan babu ni a wurin Alkama, to arsalu ilayya, sai a kirawo ni sai in zo a majalisin. Faja amarratan, wata rana sai ya zo shi Yazid, walastu sammata, ya ce lokacin da ya zo kuma babu ni a wurin. Falakiya ni Alƙamata, sai Alƙama ya haɗu da ni, wa qala li, sai ya ce mini: Alam tara ma ja'a bihi Rabi'u, shin baka ga ba abin da Rabi' ya zo da shi a wannan juma'a da ya zo wajen mu? Ƙala sai ce, alam tara aksaru ma yad'un nasa, wai baka ga ba yadda yawan mutane da yawa suke ta addu'a, kowa yana ta addu'a, wa ma aqalla ijabatahum, kuma kaga kaɗan ne ake karɓa ma. Mutane na ta yawan addu'a, ana ta addu'o'i, amma kuma addu'o'in kaɗan ne Allah Maɗaukakin sarki yake karɓa. Wa zalika anna Allah azza wa jalla, kuma abun da ya ka haka, kaga fa shi Allah madaukakin sarki la yaqbalu illa nafilata min addu'a, baya karɓa sai addu'ar da aka yi ta a cikin natsuwa, wanda aka natsu zuciya tana hankaltar me take cewa, wannan addu'a ce Allah yake karɓa, ba addu'ar da mutum zai yi ta ba amma zuciyarsa tana wani waje ko hankalinsa yana wani waje. To Allah baya karɓa addu'ar da ake cewa qalbul lagin, zuciya mai wasa ko wadda take gafala akan me take nema ga Allah subhanahu wataala. Qultu, sai nace, awalaysa qad qala zalika Abdullah, shin Abdullah bin Mas'ud bai taba ko ambata irin wanga magana ba? Qala, sai ce, wa ma qala, me Abdullahi ya ce? Qala Abdullah, ya ce Abdullah bin Mas'ud yana cewa la yasma'u Allahu min muslimin, ai Allah baya ji ko baya karɓa addu'a daga wanda zai yi dan neman shahara ko kuma dan neman ajisa, kamar yadda hadisi ya zo akan waɗanga abubuwa, ko man samma samma Allahu bi, wa man yura'i, shi ma manzala ce yura'i Allahi bi, wanda ya dan ajisa to Allah zai yi masa dan ajisa kadai, amma a lahira baya da komi. Sannan kuma wala mura'in, ko wanda zai yi dan riya a ga cewa yana addu'a, to wannan shi ma lalle ba a karɓa addu'arsa. Wala la'ibin, ko wanda yake wasa a cikin addu'arsa, yana addu'a man kamar ba daga shi da kansa ya san ba da gaske ba yake yi, saboda baya da yaƙini akan abin da yake roko. Shi kuma addu'a ana son ka yi ta kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kana mai halarto zuciya kuma kana da yaƙinin cewa Allah zai karɓa maka. Duk wanda ya ka to lalle ya bi doran karɓa addu'a a wurin Allah. Amma duk yadda za a yawaita yin addu'o'i, Allah a ba mu kaza, Allah a ba mu kaza, in ana yi ne babu yaƙini, babu tabbata a zuciya, babu tunanin me kake yi, to lalle ba za ka samu ba ijaba a wurin Allah. Sai ka mai da hankalinka, sai ka natsu kuma ka mai da hankali menene kake roƙo, kuma sannan ka yi yaƙinin cewa lalle Allah yana da wannan abun da kake roƙo kuma zai iya baka. To idan ka yi haka za ka iya samun dace a wurin Allah. Amma da ka zo wurin addu'a cewa Allah amini kaza ko a bani kaza, a zuciyarka kana tunanin ko ayya wannan abun zai samu, to addu'a ka gaba ɗaya ba ta kan labari. Amma idan ka zo ka yi addu'a ka ce Allah a bani kaza ko amini kaza, ka san da ka roƙi wanda yana da zai iya badawa, to magana ta ƙare, za ka iya samun ijaba. In ma a karɓa maka a baka, in ma a jinkirta maka ladar tashin kiyama, in ma a kare ka da wani bala'in da zai same ka. In dai ka yi addu'a ta kare ba za ta faɗo banza ba. Sannan kuma illa da'in da'a yasbutu qalbu min qalbi, sai wanda zai yin addu'a da zuciyarsa za ta tabbatar da wannan. Qala fa zakara Alqamatu, sai muka gaya mu Alqama cewa ka ji fa abin da Abdullahi bin Mas'ud ya ce. Qala, ya ce na'am, haka ne, lalle ni ma maganganun na ji su ne daga Abdullahi ibn Mas'ud. Kenan wannan hadisi yana karantar da mu cewa lalle lalle idan mun yi addu'a Allah zai karɓa. Amma wace addu'a Allah zai karɓa? Ita ce addu'ar da aka yi na farko an bi dukkan sharuɗa na yin addu'a. Ka zaka musamman kayi arwalla ko kayi rako'i guda biyu, sannan kuma ka dubi gabas ka ɗaga hannuwanka, sannan ka roƙi Allah kana mai yaƙinin Allah zai karɓa maka. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah kuna da yaƙinin Allah zai karɓa muku. Idan kun yi haka lalle za ku iya samun karɓa addu'a a wurin Allah. To wannan su ne ababen da ake so mutum ya kiyaye na yin addu'a. Da aka ya ce mafi yawa ana ta addu'o'i amma kaɗan ne ake karɓawa. To Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana addu'o'inmu na alkhairi. A babun.
باب ليعزم الدعاء فإن الله لا مكره له. قال حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن العلاء عن أبي عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا دعا أحدكم فلا يقول إن شئت، وليعزم المسألة وليعظم الرغبة، فإن الله لا يعظم عليه شيء أعطاه. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا إسماعيل بن علية عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دعا أحدكم فليعزم في الدعاء ولا يقل اللهم إن شئت فأعطني، فإن الله لا مستكره له.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu li ya'zimi du'a fa inna Allah la mukriha la. Idan mutum zai yi addu'a to ya darajantar da wannan addu'ar da za shi, ya darajantar da ita, sannan kuma ya yi ta a cikin ƙarfafuwa da niyya mai kyau, saboda Allah ba za a tilasta sa ba akan cewa Allah ka karɓa mini addu'ar da ni. Babu tilas game da duk abin da yake na addu'a ne a tilasta Ubangiji. A wani hadisi, hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafin sa, haka Ahmad da sauran malamai. Imam Bukhari yake cewa daga Muhammad ibn Ubaidillah, daga Abdulaziz bin Abi Hazim, daga Ala, daga babansa, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza da ahadukum fala yaqulu, idan ɗayan ku yana addu'a gayyace in shi ita, gayyace a karɓa mini idan an so, wal ya'zimul mas'ala, ya zamanto wannan roƙon da zai yi ya darajantar da roƙonsa, kuma ya gyara niyyarsa game da wannan roƙon da ya yi. Wal yu'azzimu ragaba, sannan ya girmamar da kwaɗayinsa ga Allah ya karɓi addu'arsa. Fa inna Allah la ya'zumu alayhi shay'un ata, Allah ba wani abu wanda zai ba ɗan adam ya zamanto yana da girma a wurin Allah. Allah komi da komi nasa na shi yake da wadata gaba ɗaya, kuma duk abin da zai ba ɗan adam ba komi ne ba a wurinsa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwatanta cewa lalle da 'yan adam gaba ɗaya za su taru a wani waje ɗaya, kowa ya roƙi Allah me yake so, wannan ya roƙi abin da yake so, waccan ta roƙa, wannan ya roƙa, to ba abun da zai rage a wurin Allah sai dai kamar an sanya allura ne a cikin teku an fiddo, in ta rage to abin da ya rage kenan na arzikin Allah, in ba ta rage komai ba to babu abun da ya rage a wurin Allah. Da haka mu koma mu dukufa da ibada, ibada musamman ta addu'a, Allah zai karɓa muna, zai kawo mana kuma agaji a cikin ababen da muke yi. Imam al-Bukhari yake cewa daga Muhammad bin Salamin, daga Isma'il bin Ulayya, daga Abdulaziz bin Suhaibin, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza da'a ahadukum, idan ɗayan ku yana addu'a, bal ya'zim fi du'a, ya kyautata game da addu'a sai ya girmama, ya darajanta, ya yi ta da niyya mai kyau. Wala ya kula dan adam ya ce Allahumma in shi'ita fa'atini, Allah idan ka so ka bani. Fa inna Allah la mustakriha lahu, Allah babu tilastawa a kansa, ba a tilasta ma Allah a ce in ya ga dama ya karɓa ko kuma in ya ga dama ya baka, wannan babu tilas game da lamarin Ubangiji subhanahu wata'ala. Kamar yadda mutum zai yi addu'a, mutum ya ce Allah ka gafarta mana a wannan wurin namu, to wannan suna kamar bid'a ce cikin addu'a, ce kawai Allah ya gafarta muna. Amma ka ce fi maqamina haza, to ana ga cewa kamar mutum yayi wani abun da ba shi ba ya dace, kamar kana tilasta a wurin kai kake so a maka, sai dai ka ce Allah ya gafarta maka. Wannan shine abun da aka sani shahararre. Babun.
باب رفع الأيدي في الدعاء. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا محمد بن فليح قال أخبرني أبي عن أبي نعيم وهو وهب قال: رأيت ابن عمر وابن الزبير يدعوان يديران بالراحتين على الوجه. قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن سماك بن حرب عن عكرمة عن عائشة رضي الله عنها زعم أنه سمعه منها أنها رأت النبي صلى الله عليه وسلم يدعو رافعا يديه يقول: إنما أنا بشر، إنما أنا بشر فلا تعاقبني، أيما رجل من المؤمنين آذيته أو شتمته فلا تعاقبني فيه. قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال: قدم الطفيل بن عمرو الدوسي على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن دوسا قد عصت وأبت، فادعوا الله عليها. فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم القبلة ورفع يديه، فظن الناس أنه يدعو عليهم، فقال: اللهم اهد دوسا وأت بهم. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس قال: قحط المطر عاما، فقام بعض المسلمين إلى النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة فقال: يا رسول الله، قحط المطر وأجدبت الأرض وهلك المال. فرفع يديه وما يرى في السماء من سحابة، فمد يديه حتى رأيت بياض إبطيه يستسقي الله. فما صلينا الجمعة حتى أهم الشاب القريب الدار الرجوع إلى أهله، فدامت جمعة. فلما كانت الجمعة التي تليها فقال: يا رسول الله، تهدمت البيوت واحتبس الركبان. فتبسم لسرعة ملال ابن آدم، وقال بيده: اللهم حوالينا ولا علينا. فتكشطت عن المدينة.
Na'am. Imam Bukhari yake cewa babu rafa'ul aidi fi du'a, ɗaukakar da hannaye wajen yin addu'a. Idan mutum zai yi addu'a ya ɗaukakar da hannayensa a sama, sannan kuma ya game su kamar yadda za mu gani. Wani hadisi na 609 hadisi ne hasan idan an tattara shawahid nasa gaba ɗaya. Imam Bukhari yake cewa daga Ibrahim ibn al-Munzir, daga Muhammad ibn Fulayhin, ya ba sa labari babansa daga Abi Nu'aym wa huwa Wahab, shine Wahab ibn Kaysan, yake cewa ya ga Abdullahi bin Umara wa ibn Zubair yad'uwani, ya ga waɗannan sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam suna addu'a, yudirani birrahataini alal wajhi, kuma da suka ƙara addu'a sai suka shafa tafin hannayensu ga huskokinsu gaba ɗaya. Kenan kun ga sun ɗaga hannaye lokacin addu'a, sannan da suka ƙare sai suka shafe huskokinsu, wannan sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba Imam Bukhari ya kasa hadisi ne sahihul lighairihi. Imam Bukhari yake cewa daga Musaddad, daga Abu Awana, daga Simak bin Harbin, daga Ikrima, daga Aisha radiyallahu anha. Aisha radiyallahu anha za'ama annahu sami'ahu minha, cewa Ikrima yana rai cewa lalle ya ji wannan hadisi daga Nana Aisha radiyallahu anha. Ya annaha ra'at an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yad'u, ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, rafi'a yadayhi yaqulu, manzo Allah ya daga hannayensa yana cewa inna ma ana basharun, ni dan adam ne, fala tu'aqibni, da ku kama ni da laihi. Kuma haka Allah ya ambata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan adam ne kamar kowa, sai dai ana masa wahayi ba kamar kuma sauran mutane ba. Ayyuma rajulun minal mu'minina azaitu, manzo Allah ce duk wani daga cikin mu'minai wanda ni cutar da shi, aw shatamtuhu, ko kuma ni zage sa, fala tu'aqibni fihi, ga ku kama ni da laihi game da wannan abun da ni dan adam ne. Da dan adam yake hushi, manzo Allah ma yana yin haka. Yana dan adam yake rashin lafiya, manzo Allah yana yin haka. Yana dan adam yake jin yuwa, yake tafiya kasuwa, duka manzo Allah shi ma yana yin haka. An mushrikai suka yi aibata cewa me yasa mali hadar rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, misa wannan annabi yake tafiya kasuwa kuma yana cin abinci, da an turo wanda ba haka yake ba. Kuma idan an turo wanda ba haka yake ba, baya ci abinci, baya ci a kasuwa, baya kaza, to shi ma kaga ba zai yi ba ya zama to dan adam, zai zama to wata mala'ika. Kuma haka Allah madaukakin sarki da suka ce a saukar da mala'ika, ya ce a'a, inda mala'iku ke duniya to su ma sai a saukar da mala'ika wanda za ta zauwa tare da su. Tunda dai ‘yan adam ke duniya, to za a turo da ɗan adam irin su don komi nasu ya zamanto daidai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda na cutar da shi ko kuma ni zage sa, ga aka ma da laifi, ni ma ɗan adam ne, ina jan abun da ‘yan adam suke ji na duk komi da komi na ɗan adam, tana yi wa in yi wani abu ba tare ba da na sani ba. To wannan yana nuna cewa idan ana addu'a ana ɗaga hannaye kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. A Imam Bukhari ya ka hadisi na gaba, hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari da kansa ya fitar da shi a cikin littafin sa As-Sahih. Yake cewa daga Ali ibn Madini kenan, babban malamin sa, daga Sufyan, daga Abu Zinad, daga Al-A'raj, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa qadimat Tufail bin Amr ad-Dawsi ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan At-Tufail bin Amr ad-Dawsi ya zo daga Yaman, ya zaka wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutane ne na Yaman, kuma mafi yawancin su Kiristoci na. To wannan daga cikin su ne kabila ta Aba Huraira, shi ma ai a gaban sunansa akwai Addausi. Daga cikin wannan kabila shi ma ya zaka duk zawwace wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan At-Tufail da ya zo sai ya ce, faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, inna dausan qad asat wa abat.
Mutane na Dausawa, ba Dosawa ba, a Dausawa, ban san ba in can na suka samo sunansu. Mutanensa Dausawa, ya ce sun saba kuma sun ƙi abun da nizo na gaya mu, saboda shi ya zo tun a Maka, kamar da za mu gani a gaba. Daga nan ya koma wajen mutanensa, ya wa'azantar da su, ya musu irshadi cewa ku je ku tuba, ku je ku karɓi musulunci a wurin ma'aiki Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, ku fita daga Kiristanci. Bayan ya ƙara wannan, ya sake dawa wajen manzo Allah, ya ce manzo Allah, mutane na fa ba wanda ya karɓi musulunci, ba wanda ya reda. Fada Allah alaiha, ka musu mummuna addu'a. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a musu mummuna addu'a. Fastaqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alqiblata, manzo Allah ya fuskanci gabas. Kaga in ana addu'a za a fuskanci gabas, an so a fuskanci gabas. Warafa aidai, kuma manzo Allah ya ɗaukakar da hannayensa. Fa zannan nasu annahu yad'u alaihim, mutane suna sa cewa manzo Allah zai ma waɗannan mutanen Dausawa mummuna addu'a. Faƙala, sai manzo Allah ya ce Allahumma hdi Dausan, Allah ka shiryar da wannan kabila ta Dausawa, ba Dosawa ba. Fatibim, Allah ka zo da su gaba ɗaya su karɓi musulunci. Wannan kabila duk gaba ɗayansu babu wanda aka bari, kuma idan suka zaka suka musulunta wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 7, shekarar da aka yi yaƙin Haibar. Har a bakurayarta a wannan shekarar shi ma duk cikin tafiya ya zaka shi ma ya musulunta a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan Abu Tufail yayi aiki gagarumi, bayan ya koma kuma suka musulunta suka taho. A kina hadisi yana muna ishara akan dubin gabas idan za a yi addu'a da kuma daga hannaye. Imam al-Bukhari, hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari ke cewa daga Muhammad bin Salamin, daga Ismail bin Ja'farin, daga Humayd, daga Anas radiyallahu anhu yake cewa qahatal mataru aman, an yi shekara ɗaya an yi fari babu ruwa. Faqama ba'dul muslimina ila nabi sallallahu alaihi wa sallam yawmal juma'ati, sai ɗaya daga cikin musulmai ya tashi a ranar Juma'a, ba da yawa ba, saboda ba tana zuwa da mutum ɗaya, kamar yadda aka ce fi ba'd nisa'ihi, manzala yana wajen ɗayan matansa na Aisha kenan a hadisi, ba saura ba da yawa ba kenan. To shi ma wannan mutum ɗaya ya tashi a ranar Juma'a, faqala, sai ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, qahatal matar, ruwa fa sun yi kamfa, babu ruwa, wajarabatil ardu, ƙasa ta bubbushe ta tsatsage, wa halakal malu, kuma dukiya tana ta halaka saboda rishin ruwa. Farafa a yadaihi, manzala ɗaukakar da hannayensa, wa ma yura fis sama'i min sahabatin, babu wani girgije a sama lokacin da manzo Allah zai fara addu'a. Famaddat yadayhi, famadda yadayhi, manzo Allah ya ma hannayensa haka. Kaga yana addu'a za mu hannaye haka kenan, ba haka ba mutum ya haka ko ya a haka, zaka game hannayenka haka idan zaka yi addu'a. Yace hatta ra'aitu bayada ibtai, sai da muka ga hasken laƙe-laƙen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya daga hannayensa. Yastasqillah, yana roƙon Allah ruwa sauka, yana roƙon Allah a shayar da musulmi ruwa. Yace fa ma sallaina aljum'ata, Anas ya ce ba mu yi sallar Juma'a ba hatta ahabba shabul qaribu dari arrujuwa ila ahli, sai da matashi wanda gidansa yana kusa har yana ƙaunar bari sauri ya koma ya gida ya iska madangar ruwa su same ta, ko yana sauri ya koma gida saboda ya ga yadda hadari ya taso. Fada mat juma'atun, aka yi ruwa ruwa ruwa, sai da aka yi Juma'a ɗaya ana ruwa kenan, sati guda aka yi ana yin ruwa. Falamma kanat aljuma'atu allati taliha, Juma'a ta gaba bayan an yi sati ana ruwa, faqala, kuma sai wannan mutum ko waninsa ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, tahaddamatil buyut, gidaje fa sun sororoshe, wa hata basatu rukuban, kuma hanyoyi sun katse babu mai biyowa saboda ruwa sun yawa. Fatabassama la sur'atu malali ibn Adam, manzo Allah ya murmushi saboda irin yadda ɗan Adam ya kosa. Kaga lokacin da babu abu ya matsa ayi, kuma in ya samu sai abun ya kosar da shi, ɗan Adam kenan. Wa qala bi yadi, manzo Allah sai haka da hannunsa kenan, wa fa'ala bi yadihi, kamar yadda ya a cikin wancan hadisi lokacin da yake cewa ai ya isan maka an tafa'ala bi yadayka haka za, an gane an tafa'ala kenan, an taqula bi yadayka, ai an tafa'ala bi yadayka, shi ma haka. Wa qala bi yadayhi wa fa'ala bi yadayhi, manzo Allah ya ɗaukar da hannuwayensa haka sama yayi addu'a ya ce Allahumma hawalaina, Allah a juya muna, wala alaina, ba akan mu ba kenan, ruwan su koma wani waje.
Fataka shafat anil Madina, ruwa suka kware daga garin Madina. Kenan kaga shi ma hadisi yana nuna muna manzo Allah yayi addu'a, sannan kuma ya ɗaukar da hannayensa sama lokacin da ya wannan addu'a. Kuma musamman kalmar Allahumma da take ciki, kaga an yi addu'a, an fara yaba Allah cikin addu'an. Yana ɗaya daga cikin ladabba addu'a, idan za ka yi ka fara yaba Allah da sunayensa masu kyau, Allahumma ko Rabbana ko irin duk wasu siffofi da sunayen Allah wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so ka yaba, ka roƙa, za ka samu karɓuwa a wurin Allah insha Allah. Na'am.
قال حدثنا الصلت قال حدثنا أبو عوانة عن سماك عن عكرمة عن عائشة رضي الله عنها أنه سمعه منها أنها رأت النبي صلى الله عليه وسلم يدعو رافعا يديه يقول: اللهم إنما أنا بشر فلا تعاقبني، أيما رجل من المؤمنين آذيته أو شتمته فلا تعاقبني فيه. قال حدثنا عارم قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا حجاج الصواف عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله أن الطفيل بن عمرو قال للنبي صلى الله عليه وسلم: هل لك في حصن ومنعة حصن دوس؟ قال: فأبى رسول الله صلى الله عليه وسلم لما ذخر الله للأنصار، فهاجر الطفيل وهاجر معه رجل من قومه، فمرض الرجل فضجر أو كلمة شبيهة بها، فحبى إلى قرن فأخذ مشقصا فقطع ودجيه فمات. فرآه الطفيل في المنام قال: ما فعل بك؟ قال: غفر لي بهجرتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم. قال: ما شأن يديك؟ قال: فقيل: إنا لا نصلح منك ما أفسدت من يديك. قال: فقصها الطفيل على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: اللهم والديه فاغفر وارفع، اللهم والديه فاغفر وارفع يديه. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتعوذ يقول: اللهم إني أعوذ بك من الكسل، وأعوذ بك من الجبن، وأعوذ بك من الهرم، وأعوذ بك من البخل. قال حدثنا خليفة بن خياط قال حدثنا كثير بن هشام قال حدثنا جعفر وعن يزيد بن الأصم عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا دعاني.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa wannan hadisi ne shi ma ingantacce sayyid ligairihi. Imam al-Bukhari yake cewa daga Asaltu, daga Abu Awana, daga Simak, daga Ikrima, daga Aisha radiyallahu anha, annahu sami'ahu minha, cewa Ikrima ya ji wannan hadisi daga Nana Aisha radiyallahu anha, annaha ra'atin nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yad'u rafi'an yadayhi yaqulu, ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a ya daga hannayensa sama yana cewa: Allahumma ya Allah, innama ana basharun, ni da adam ne, fala tu'aqibni, Allah ga akama ni da laihi. Ayyuma rajulun minal mu'minina azaitu, duk wani daga cikin mu'minai wanda ni cutatar da shi, aw shatamtu, ko kuma ni zage sa, fala tu'aqibni fi, Allah ga akama ni da laihin wannan abun da ni, Allah ga amin uquba akan wannan abun da ni, Allah a gafarta mini. Manzo Allah yana addu'a kuma ya ɗaukakar da hannayensa. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, hadisi Hasan, Imam Muslim ya fitar da shi a littafin sa ingantacce da sauran malamai. Imam Bukhari yake cewa daga Arimun, daga Hammad bin Zaidin, daga Hajjaju As-Sawwaf, daga Abi Zubair, daga Jabir bin Abdullah yake cewa anna Tufaila bin Amari, daga Tufaila bin Amari, qala lin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da ya zo kandan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya ce garin Madina, shi kuma ya zaka ya iske manzo Allah a garin Makka, sai ya ce: hallaka fi hisnin mu'manatin, ya ce manzo Allah, kana son mu kai ka garin mu, garin Yaman, mu kai ka a cikin wata ganiya kuma mu sa maka masu tsaro, Hisni Dausin shine wannan ganiya ta mutane Dausawa, za mu kai ka garinmu, wannan cutar wadda ake muku da ku da magoya bayan ku a garin Maka to ta yi yawa. Idan kana so zan tafi tare da ku mu zo wajen mutanenmu a Yaman, za a sa ka cikin wata ganiya ka ci gaba da bautar Allah da kiran mutane zuwa ga musulunci, sannan kuma za a sa maka wanda za su kare ka da duk wanda za su kawo maka farmaki. Wannan abun da Abu Tufail ya ce kenan, wannan kandan a hijira a je zuwa garin Madina. Ƙala, sai mai ruwa yake cewa fa aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai bai karɓi wannan kudirin ba, lima zakara Allahu li ansarin, irin abun da shi yake tuna a ransa yadda Allah ya nuna masa ga wanda za su jibinci wannan lamarin na karɓarsa da ba su taimako, da irin yadda manzo Allah yake son wannan sakamako mai girma ya kasance ga mutane Ansarawa ba ga waɗancan ba Dausawa. Fahajarar Tufailu kenan, Tufail bayan ya yi wannan magana manzo Allah bai karɓa ba, sai ya koma garin su ya ci gaba da wa'azi da tunatarwa. Sai da wani lokaci ya zo a shekara ta 7, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam deja har ya yi hijira ya koma garin Madina. Wa wannan Abu Tufail ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hajara ma'ahu rajulun min qaumi, sai wani daga cikin mutanensa shi ma yayi hijira tare da shi ya tafo. Fa maridar rajul, wannan mutumin da ya hijira tare da Abu Tufail sai rashin lafiya ya kama sa. Fada jira sai yayi raki a au kalmatun shabihatun biha, ko kuma wata kalma da take da alaka da haka kenan, yayi rashin lafiya sosai sai raki ya kama sa. Fahaba ila qarnin, sai ya ɗauko wani ƙaho, fa akaza mishqasan, sai ya ɗauko wani kamar asago haka irin na ƙarhe, faqata a wadajaihi, sai ya katse waɗannan a jijiyoyin nasa na wuya, waɗanda idan an yanke dabba su ne ake katsewa dabbar ta yanku, shine alwadajaini. Ya waɗannan me ake ce musu, mene kuke ce musu, jijiyoyi manya wanga na wuya, a to su ya katse makansa. Famata, kuma sai ya rasu. Fara'ahu Tufailu fil manami, to wannan abokin sa Tufail ba ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya mahalki ya gansa a cikin malikin. Kala, sai ya ce ma ila bika, ya aka yi da kai, na ganka a hali mai kyau, a cikin kamala mai kyau, sura mai kyau, kuma kai ka kashi kanka. A kala, sai ya ce gufira li bi hijrati ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ai Allah ya gafarta mini ta dalilin hijirar da ni to wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga bai isa kawowa ba a hanya yayi rashin lafiya kuma ya kashe kansa, amma dalilin wannan hijirar da yayo Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Kala, to sai ce masa ma sha'anu ya daika, ya ni ga hannayenka su harin suna na a wurin da suke? Saboda lokacin da ya yanke kansa ko ya soka ma kansa wannan mishkas, sai jini na ta zuba, sai ya kama hannayensa haka ya aza daidai inda jini yake zuba. To kuma hannayen suna nan a wannan wurin ba su gusa ba, amma ga cikin kamala mai kyau da sura mai kyau. Sai ce ya aka yi hannayenka suke haka? Ƙala, sai ce faƙila, sai aka ce da ni inna la nuslu minka ma absarta me yadayka, ba za mu gyara abun da ka bata da hannayenka ba, hannayenka su suka yi amfani, kai amfani da su ka kashe kanka, to ba za a cire su ba inda ka kashe kanka. Ƙala faqassaha at-Tufail ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Tufail da ya zo sai ya labarta manzo Allah ga abin da abokin hijira ta yayi makansa, kuma ga mahalikin da ni gansa cikin sura mai kyau, amma hannayensa suna garkame da wuyansa. Faƙala, sai manzo Allah ce Allahumma wal yadayhi faghfir, Allah hannayensa ma a gafarta musu. Warafa yadayhi, kuma lokacin da manzo Allah zai yi wannan addu'a sai da ya daga hannayensa sama ya ce ya Allah, hannayen shi ma a gafarta musu. Kenan hannayen dan su sabka su ma su koma cikin kamala mai kyau. Wannan hadisi Abul Abbas al-Qurtubi alaihi rahmatullah a cikin littafin sana na sharhin Sahih Muslim. Abul Abbas al-Qurtubi shine malamin Abu Abdullah al-Qurtubi mai Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an. To Abul Abbas al-Qurtubi yana da littafi da yama sharhi na Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Sahih Muslim, shine sharhin sa na Sahih Muslim, wanda a cikin sa Imam Nawawi ya ɗauki ababe da yawa da kuma littafin Qadi Iyad da ya littafin sa na Al-Minhaj. To Abul Abbas al-Qurtubi yake cewa a wannan hadisi zamu iya gane cewa wanda ya kashe kansa idan yana musulmi ba za ka masa ikirarin cewa shi ɗan wuta ne ba.
Zaka bar lamarinsa a wurin Allah. Allah iya ga dama ya gafarta masa, in kuma ya ga dama ya masa hukuba. Matukar ba shirka ba ya mutu yana yi, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. In dai ba shirka yayi ba, to wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafarta abin da bai kai shirka ba shi ma da wanda ya so. To kaga wannan mutumin, Abul Abbas al-Qurtubi ya ce lalle yana cikin wanda Allah ya gafarta ma, wanda ya kashe kansa. Ba in dai musulmi na, ba za ka ce wuta makomarsa ba, za ka ce lamarinsa yana ga Allah, har ana ga za a mai sallah a bunne shi makabartan musulmi. Mun gane ko? Sannan kuma wannan hadisi ya ci gaba da cewa raddi ne akan mu'tazilawa da kuma khawarij, wanda suke ga idan mutum yayi kabira ya mutu akan ta, to lalle wannan mutumin zai dawoma a cikin wuta. Idan mutum ya yi kabira, suka ce zai dawoma a cikin wuta. Kaga wannan hadisi raddi ne akan su cewa ga mutum ya kashe kansa, kuma manzo Allah an labarta masa kissa, manzo Allah ya gaskata, har ma ya masa addu'a cewa Allah ka gafarta masa, har ma hannayensa Allah su ma ka gafarta masa abun da ya da su. To kaga wannan hadisi yana nuna cewa lalle wannan magana cewa idan mutum ya yi kabira, idan ya shiga wuta bai hito, wannan magana magana ce wanda ba ta gaskiya ba. Sannan kuma abu na uku, hadisin yana nuna cewa ana raddi ga su kuma waɗanda suke ganin cewa imanin ɗan adam kaɗai idan mutum ya yi imani kaɗai, to imanin nan ya isa ya wadatar da shi komi, ko da ko ya aikata kabira. To kaga su ma raddi ne akan su cewa gashi ya yi kabira, amma kuma gashi yana cikin ni'ima, kuma hannayensa ba su fita ba. To wannan yana nuna ashe idan mutum ya yi kabira, komi ko da yana da imani, sai in Allah ya ga dama ya gafarta masa. Cewa mutum ya yi imani kadai kawai ya ta abin da ya ga dama, to wannan ba shi ne ba. Imani laziminsa shi na ka yi imani kuma ka hannu da abin da yake na hannuwa, ka aikata abin da aka umarce ka kai. Hadisi na gaba, Imam Bukhari yake cewa daga Mu'ammar ibn Rashid As-San'ani, hadisi ne sahihi ingantacce. Imam Bukhari da kansa ya fitar da shi a cikin littafin sa as-sahih, ya ce daga Abdul Waris, daga Abdul Aziz bin Suhaib, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu kala, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ta'awwazu, manzo Allah yana neman tsari, ya kula yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali, Allah ina neman tsarin ka daga kasala. Mutum ya zamanto kasalalle, ya zamanto kasala ta kama sa, ya raggance, ya zamanto ragobe da takar takar. To manzo Allah na neman tsare Allah daga kasala. Ba a san musulmi ya zamanto da kasala da nauyin jiki. Ana so kullun da an ga musulmi yana cikin kazar kazar, yana mai kama jikin shi, baya langabewa ya koma langababbe. Wa a'udhu bika min al-jun, manzo Allah ce Allah ina neman tsarin ka daga tsoro, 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 ba tsoro ba na tabi'a, a mutum ya zamanto kawai tsoro ya masa yawa a cikin rayuwarsa, wannan shi ma abun neman tsari na. Wa a'udhu bika min al-harami, manzo Allah ce ina neman tsarin ka Allah ka tsare ni daga tsufa, mutum ya tsufa tugub dugub duk ya bai ratattake. To wannan manzo Allah na neman tsarin Allah daga tsuha wanda zai iya kai mutum duk gaba ɗaya babu abin da zai iya yi. Lalle idan mutum ya tsufa a cikin musulunci, wannan ƙarin lada na ga ayyukan da yake aikatawa na ƙwarai, amma kuma akwai tsufan da lalle lalle yana kai da mutum ya marasa tunaninsa ko hankalinsa da waɗansu abubuwa. To irin tsufan da manzo Allah yake neman tsari a kansa kenan. Wa uzu bika min al-bukhl, kuma ina neman ka Allah ka tsare daga rewa. Ba a so mutum ya zamanto yana da rewa, da haka manzo Allah yake neman tsare Allah daga rewa. Mutum ya zamanto yana makoye, ya zamanto mai rewa ƙwarai, to wannan ita ta halaka wanda suka gabace mu, inji manzo Allah. To da haka ana so mutum ya kasance mai sanya hannu, yana kyauta, yana badawa. To wannan kuma su ma suna cikin addu'o'in da ake karanta da sahe da yamma. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal huzn wa a'udhu bika min al-ajaz wal kasal wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhl wa a'udhu bika min galabati ad-daini wa qahri rijal. Duk suna cikin addu'o'in da ake so mutum ya riƙa karantawa a kowane lokaci. Kaga kasala ba a san ta da ɗan adam, haka tsoro, haka mutum ya tsufa ko kuma mutum ya zamanto marewaci. Hadisi na ƙarshe a wannan gaba, Imam Bukhari yake cewa daga Khalifa ibn Khayyat, daga ya ce Kasir ibn Hisham, daga Ja'far, daga Yazid ibn al-Asim, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qala Allahu azza wa jal, Allah madaukakin sarki yana cewa ana inda zanni abdi, ni ina na a wurin da bawa na yake zato na, wa ana ma'ahu iza da ani, idan bawa yayi addu'a to lalle Allah yana tare da shi. Abun da ka roƙa Kana tunanin Allah ya maka ya baka, to Allah yana tare da kai, zai maka. Idan kuma kana addu'a baka tunanin Allah ya baka, kana zuciya kana addu'a zuciyarka na wani ɓangare, ko kuma abin da kake roƙo kana tunanin ayya ko zaka samu, to Allah zai barka kuma ba zai karɓa maka waɗannan addu'o'in naka. Kenan wannan su ne babi wanda yake ba mu ababen da muke za mu iya roƙo saboda Allah ya karɓa muna addu'o'in mu, kuma za mu bi waɗannan tabi'u musamman na dubin gabas da ɗaga hannuwa da yin addu'o'i wanda suke na ƙwarai, sannan kuma da gabatar da yabo da jinjina ga Allah da yin addu'a mutum na cikin salama da halarto zuciya kuma da yaƙinin Allah zai karɓa masa. To wannan shine ake so a kula a wurin addu'o'i. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a gidajenmu, Allah ya sanya albarka a cikin kasuwancinmu, Allah ya sanya albarka a cikin karatukanmu, Allah ya sanya albarka a cikin duk abin da muke yi, Allah ya taimake mu da taimakonsa, Allah ya gafarta mu ya gafarta mu iyayenmu. Allah Maɗaukakin sarki, duk abin da annabin kai roƙa na alkhairi Allah ka ba mu, duk abin da annabin kai roƙa ka tsare sa na shari Allah ka tsare mu. Allah Maɗaukakin sarki ka mana agaji duniya da lahira. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.